أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. An yi akwai tambayoyi kafin mu ci gaba da karatun littafin Madarijus Salikin. Bi'idhnillah, wani yana cewa za a iya bin sallar tarawih ta hanyar bin sallah ta intanet ko TV. Ai mun ansa wannan tambayar kwanakin baya, cewa malamai sun ce wannan ba zai yiwu ba saboda ana buƙatar a taro a masallaci tare da a samu an taru tare da liman. Saboda haka bin sallah ta intanet ko TV baya cikin hukuncin sallar jam'i. To wani ya ce mene hukuncin wanda ya sallah da kayan da yake da najasa a jiki? Abin da dai yake a fiƙihu shine duk yadda mutum zai iya ya zama ya tsarkake tufa daga najasa. Idan najasar nan ta ayyana, to sai a wanke ta, a ɗauki inda ta zuba, inda ta daga sai a wanke. Idan kuma ta bazu a cikin tufa, to sai an wanke tufar gabaki ɗaya. Idan kuma mutum ya yi sallah da tufar bai san cewa akwai ba, sai bayan lokacin fita sallah ya fita, ina wannan akwai afuwa a kai. Amma in mutum ya santa, ya san da najasar nan, wajibi ne ya kusa da ita idan zai iya da ruwa mai tsarki. Fatuwar Sayyidina Umar akan sata, shin ya shafi shugaban da suke sata kuɗin al'umma ko su ma suna cikin wannan fatawa? To ai Sayyidina Umar ba fatawa ba, khalifa ne, kuma yana shugaban ƙasa. Aka yi fari da yunwa ta yaɗu, aka kawo masa mutane sun yi sata. Shi ijtihadi na shugaba wanda huruminsa ne yayi wannan ijtihadin, ya ga cewa a yadda ƙasar nan take a wannan lokacin, yadda yunwa da talauci suka yaɗu, an yi fari, ba zai iya rarrabe wanda ya yi sata saboda yunwa da buƙata ba da wanda ya sata saboda zalunci. Kuma ƙa'ida da sahabbai suke bi shine gara a ce mutum 100 masu laifi sun kuɓuta da a ɗauki wanda bai yi laifi ba ko wanda yake da Allah ya uzuri, a zo ba masa uzuri ba, masa haddi, a yanke masa hannu. Saboda haka wannan shine ijtihadinsa. Ina gani an haɗa magana guda biyu. Tambaya da ina son da ake so a yi shine, shin ɗiban kuɗin gwamnati ko sata kuɗin gwamnati hukuncinsa hukuncin yanke hannu ne? Wanda shi ma malamai akwai saɓani. Akwai waɗanda suka kalli wannan ta fuskar khiyana ne, wato cin amana ne. Kuma malamai sun rarrabe tsakanin sarƙa da khiyana, tunda shi ma'aikacin gwamnati an ba shi dukiyar a hannunsa, abin da ya cin amana ne. To amma duk da wannan, idan aka duba kamar malaman Kano a cikin kundin shari'a, shi kan satar kuɗin gwamnati hukuncinsa yankan hannu ne. Mai yasa? Saboda ita Fatima Makhzumiyya, Fatima bint Bani Makhzum, wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke wa hannu, ai ba gidan wani ta shiga ta yi sata ba, ajiya ake bata na dukiyar mutane, tana karɓa sai ta cinye. Saboda haka ashe idan ita kanta khiyanar, a ra'ayin wa'annan malamai, idan khiyanar ta yi ta yi aka yi ta mutum ya dinga ɗauka, aka dinga bashi amana, yana ci yana ci, to za a masa hukunci kiyasan akan wani hukuncin da aka yi wa Fatima bint Banu Makhzum. Wallahu alam. Wani lokaci ne aka san Lailatul Qadri? Abinda hadisai suka nuna, a neme shi a goma ƙarshe na watan Ramadana. Kuma ana cewa wuciri wuciri ya fi, wato daren 21, 23, 25, 27, 29, an fi zaton sa a nan. Amma abinda yake mai kyau ga musulmi shine dukkanin dare na Ramadana, musamman daren 10 na ƙarshe, idan mutum zai iya ya tashi ya raya gwargwadon abin da zai iya, bai san ran da abin da ya sa cikin hikimar da Allah ya ɓoye wannan daren shine saboda a raya daren Ramadana, wato ai ta yi, baka san sanda za ka yi muwafaka ba ka same shi wannan dare. Saboda haka shawara ita ce kada ma mutum ya tsaya yana Tunanin yau ne ko ba ko gobe ne, ya yi ƙoƙari ya raya. In bai ba zuwa yau, to daga yau ya fara raya daren Ramadana har zuwa ƙarshen daren nan, har zuwa ƙarshen Ramadana. Idan ya faɗo, to ya tabbata da ya yi wannan gamdakatar ɗin, ya gamu da shi, ya samu bi idnillahi subhanahu wa ta'ala. Sai tambayar ƙarshe, ko Allah yana yafe wa mai shirka? Kamar yadda malam ya faɗa, dukkanin sabo idan mutum ya tuba kafin ya mutu, Allah yana karɓar tuba. Amma idan mutum ya mutu bai tuba ba daga ashirkul akbar, wato babbar shirka, mutum ya mutu, har ya mutu yana bauta wa wani Allah tare da Allah, Ubangiji ya ce baya gafarta wannan. Amma idan, saboda idan mutum yana wani abu da ya ji ya ga alamar shirka ne, ko yana bauta wa gumaka, ko yana bauta wa aljanu, ko yana bauta wa bokaye, ko yana bauta wa bishiya, ko yana dangana wani abu na hususiyar Ubangiji ga wani ɗan adam, to ya tuba kafin ya mutu. Wannan shine maslaha. Don Ubangiji ya ce, "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha." Kuma ita wanda shirka take dawwamar da mutum a cikin wutar jahannama, babu mutumin da zai shiga aljanna idan bai kaɗaita Allah ba. Kamar yadda karatun jiya ya zo, za a tambayi al'umma akan wani abu guda biyu, ma za kuntum ta'budun wa ma za ajabtumul mursalina, me kuka kasance kuna bautawa kuma me kuka amsawa manzanni. Fasali, wa amma shirkul asgar. Yau za mu yi magana akan ashirkul asgar, wacce tana da muhimmanci sosai. Na farko, saboda mutane da yawa wakila suna yin abubuwa ba su san shirka ba ne. Sannan kuma a cikin karatun akwai maganganu da shi Malam Ibn Qayyim yayi wanda ya kawo su akan shirka, amma akwai saɓani a ciki a tsakanin malamai. Kuma mutane suna ɗaukan irin waɗannan maganganun har ta kai a kalli musulmi wasu a kafirta shi akan yana yi ba tare da an san cewa maganganu ne waɗanda akwai saɓani a tsakanin malamai a kansu ba. Saboda haka za mu yi ƙoƙari iyakacin fahimtar mu, kuma malamai suna ji, inda akwai gyara sai mana, amma iyakacin fahimtar mu, idan mun ga inda muka fahimci akwai saɓani, za mu ƙoƙarin kawo fuskar inda ake da saɓani da kuma ra'ayi na waɗannan malamai waɗanda suka sabawa wannan mazhaba ta Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim. Wa amma shirkul asgar, ita shirka karama, fa kayasir riya'i, kamar riya kaɗan, riya yar kaɗan, wato ba mai yawa ba ce. Riya mai yawa in ce yawa za ta iya zama shirka babba, kamar yadda ya zo a wannan hadisin awwal man tus'aru fin nari, mutumin da zai dinga karatun Qur'ani misali, kawai abin da yasa yake karatu shine dan a ce masa gwani a duniya, ko mutumin da zai ba da kyauta kawai yana yi ne dan saboda mutane su ce yayi, wato ba dan Allah ma yake ba, aslan dan mutane yake yi, ko kuma ana yi dan Allah amma kuma ana haɗawa kuma dan mutane, wannan shirka ne. Amma akwai yasirin riya wanda suke shiga, ƴar ƙanƙanuwa take shiga, wani sa mutum yana yi amma yana dan yi dai dan mutane su dan ji. Dan Allah yake, to irin wannan shirka ne. Kana kawo wani abu, wato duk aikin da zaka yi na ibada ka yi shi dan Allah. Daga sanda ka fara yi kana son mutane su ji, kana son mutane su gani, kana son mutane su faɗa, to ka shigar da wani abu na shirka a cikin aikinka. Wa tasannu'u lil khalqi, ko ka tsaya kana yi dan saboda mutane su ganka kana suna yi. Idan sallah ne, sai wani sa'in sai ka ga mutum ya yi tsayuwa wanda duk wanda ya gan shi ya ga tsayuwa ce mai tsoron Allah. Wala Allah haka yake, dan Allah ya kuma haka ya tsaya. Shi kaɗai, Ubangiji kaɗai ya san abin da ke zuciyarsa. Wataƙila kuma yi yayi dan saboda wani yana kallonsa, yana son idan mutum ya kalle shi ya ce wani yana tsoron Allah, ko ya ƙirƙiro kuka dan saboda a ce ai wani tsoron Allah ne, kuka yake idan yana sallah. Wataƙila kuma kukan yana yi saboda tsoron Allah, Allah kaɗai ya sani. To wanda zai irin wannan kukan dan saboda, ana ba mu labarin wani mutum mai ban dariya a Saudi Arabia, kullum an je sallah ya ji ana kuka, ana kuka, ana kuka, shi bai kuka ba. Yake cewa shi yanzu imaninsa bai kai ba a ce yanzu kowa yana kuka a sallar na shi ba ya kuka. To wata rana bayan an yi saukar Qur'ani, ran da aka yi sauka, ya kuka, washe gari aka ce za a yi tarawih, ce a ba za shi ba.
Ba za ka ba, sai ce ai ni je na yi kuka. Tun da ne kuka ba zan bata sallah ta ba, da sake kuma. Ka ce to ya kai kuka kai da kace baka kuka? Ya ce ai kallon wani ɗan Indiya ne ya ta karkare na kuka. Na ce ni je na san wannan mutum ba jin larabci, bai san abin da ake cewa, amma ya kuka ba yadda za a ci fin imani. Ya ce sai na halarto mahaifina daga kabari, na kalle shi, na tuno mahaifina, sai na fara kuka ina wayo baba. To shi kaga to irin wannan shi gani yake kukan waye a ce baya kukan nan, ai shi tsoron Allah sa bai isa ba, kuma waɗansu suna kuka. To irin waɗannan ana wasa da su, amma hakika abin da ake so shine mutum ya tsaya gaban Ubangiji idan yana jin waɗannan addu'o'i na malamai, ya tuno zunubinsa, ya tuno tsayawa gaban Ubangiji, ya tuno azabar Allah, ya tuno da za a tsaye da shi a tambaye shi, ya yi kukan, ya yi nadama, ya nemi gafarar Allah subhanahu wata'ala ya yafe masa. To amma idan ya yi kukan nan dan mutane su ce ya yi kuka, ya ɓata hawayensa, kuma ya shiga wani laifin wanda yake gwanda ma babu shi. Ya ce da muguwar rawa gwanda ita shi da ka je kai kuka don mutane su gani, gara ba kai kukan ba, saboda ba kai kuka ba kukan ka ba, amma kai kuka don mutane kuma ka shigar da riya, wanda nau'i ne na shirka. Wal halfi bi ghairi llahi, ko rantsuwa da wani Allah, abinda mutane suke yi a da ce ai na rantsi da rawanin shehu, wannan duk shirkun asgar. Kama thabata annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam annahu qala, ya ce man halafa bi ghairi llahi faqad ashrak, wanda ya rantse ba da Allah da wani Allah ya yi shirka. Wa qawlir rajul lirrajul, to sai fadar mutum ya ce da wani mutum ma sha Allahu wa shi'ta, abinda Allah ya yadda kai ma ka yadda, wa ma sha wa hadha min Allah wa minka, wannan daga wajen Allah ne da Allah da kai, wa ana billahi wa bika, ni ina nan na riƙe Allah na riƙe ka, wa ma liya illa Allah wa anta, ai ni ba da kowa sai Allah da kai, wa ana muttakilun ala Allah wa alaika, ni na dogara akan Allah da kai, walau la anta lam yakun kaza kaza, ba dan kai ba da ba a samu kaza ko kaza ba. Wa qad yakun hadha shirkan akbar bi hasabi hali qa'ilihi wa maqsadihi, wannan zai iya zama babbar shirka gwargwadon halin wanda yake faɗa da kuma abin da yake nufi. To a nan akwai bayani. Bayani shine shirkar da yake faɗa asgar akan amfani da lafazin wawu. Mun yi magana akan wa'annan lafazan kwanakin baya, mun yi zancen wawu, mun yi zancen fa, mun yi zancen summa. Idan ka ce na dogara akan ka kai da Allah, ko akan Allah a kai, ko na dogara akan Allah kuma na dogara akan ka. Idan ka faɗi haka, ka haɗa su a lafazi ɗaya, ka yi wa Allah kini, wato kamar ba akan Allah kaɗai ka dogara ba, ka dogara akan Allah kuma ka dogara akan mutum. An gane wannan shirkul asgar shi muna faɗa da yawa. Wallahi ina hannun Allah, ina hannun Allah, ina hannunka, ina hannun Allah, ina hannunka. Ni na dogara, ba ni da kowa sai Allah da kai. To a wannan yadda ake faɗa ɗin, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan adafi na wawu. Amma Imam Bukhari ya kawo cewa idan ba wawu aka amfani da wato harafin summa ba wawu ba, wannan ya fitar da kai daga wannan hani. Dan ya kawo hadisin, ya kamata a fita da a fita. Imam Bukhari ya kawo babi guda inda yake cewa an hana mutum ya ce ma sha Allahu wa shi'ta, amma za a iya cewa kamar a ce ana billahi thumma bika, wato amfani da harafin thumma. Ya kawo hadisin wa'annan mutane bani Isra'ila guda uku, wanda hadisi ne sananne. Wani kuturu ne, wani mai sanko, Wani makaho, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya turo mala'ika ya jarrabe su. Aka samu kuturin nan, aka ce masa me yake buƙata, me ya fi so a duniya? Ya ce shi so shi da Allah zai bashi fata mai kyau, ya warkar shi da kuturta, ya fita daga wannan kyamar da mutane suke masa. Abin da yake so kenan, Allah ya warkar da shi. Aka ce, wani irin arziki kake so? Ya ce raƙumi. Aka ba shi taguwa, ta dinga haihuwa, ta dinga haihuwa, ya tara garken raƙuma. Wancan mai sanko aka tambaye shi, shi kuma me yake buƙata a wajen Allah, mai yafi so? Ya ce shi kam da zai so Allah ya fito masa da gashi mai kyau, wannan dariyar da ake masa a daina. Aka shafa kansa, shi ba gashinsa ya fito. Aka ce, to wani irin arziki kake so? Ya ce shanu. Aka ba shi shi ma saniya mai haihuwa, ta ta haihuwa, ta samu garken shanu. Makaho shi ma ya ce shi abin da zai so Allah ya warkar da shi, ya dinga ganin mutane. Aka shafa fuskarsa, ya gani. Wani arziki kake so? Ya ce tumaki. Aka ba shi tinkiya, ita ma ta haihuwa, ta haihuwa, ya tara garken tumaki. Bayan lokaci sai mala'ikan ya dawo, sai zo kowane da siffarsa. Ya zo kuturin nan a siffar kuturu, yana roƙonsa, ya ce gashi nan yana kan hanya, hanya ta yanke masa, ya taimaka masa da wanda ya ce wala balaga liyal yau illa billahi thumma bika. Babu abin da zai karasar da ni inda nake so na je sai na dogaro da Allah, thumma sanan dogaro da kai. Sai ce ai shi abubuwa sun masa yawa, nauyi masa yawa, ba zai iya bashi ba. Ya ce ka tuna fa, ba kai ne ba, kamar na san ka, ba kai ne ba da kake kuturu kamar ni, Allah ya warkar da kai? Sai ce ya baka wani arziki? Sai ce a ba ni ba ne. Ya ce ni wannan arzikin da ka ganni gadarsa ne tun daga iyayena da kakanni ba ta zuwa haka. Sai mala'ika ya ce to shikenan, idan ƙarya kake, Allah ya mai da kai yadda kake da. Ya gaba ya je samu shi mai san wannan, shi ma ya masa wannan magana, shi ma ya sake faɗa abin da kuturin nan ya faɗa, kuma shi ma ya masa addu'ar da yawa wannan kuturin. Sannan ya samu kahon. Da ya samu kahon ya ce ga halin da ke ciki, sai ce kaga garken tumakin nan? Ya ce ni ma yadda ka gani da haka nake, na roƙi Allah, Allah ya warkar da ni, ya bani wannan arzikin. Ga tumakin nan, ga su nan, ka je ka ɗeba abin da za ka ɗiba, duk abin da kake so ka ɗiba ka bar min, ba abin da zan ja da kai a cikin abin da Allah ya bani. Sai ce ajiye dukiyarka. Ya ce jarraba ku aka yi, kai Allah ya yarda kai, su kuma Allah ya fushi da su. To amma mahallin shahid a cikin hadithin, mala'ikan da yake faɗa musu cewa yi la balaga liyal yawma illa billahi thumma bika, ya amfani da kalmar thumma, bai ce billahi wa bika ba. An gane? Sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya kawo wannan riwayar wanda ta nuna cewa idan ka ce thumma ba waw ba, ba shirka ba ne. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa la taqulu ma sha Allahu wa sha'a fulanu, kada ku ce abin da Allah ya so wane ya so, ku ce ma sha Allahu thumma sha'a fulanu, abin da Allah ya so sannan wane ya so. To yaya za mu yi amfani da a cikin lafazi? Yanzu kai ne zaka tafiya, zaka bar ɗanka a hannun mai reno. To in za ka yi magana, kada ka ce na bar shi a hannunki da ke da Allah. Wannan shuka askar ne. Sai ki ce na bar shi a hannun Allah, sannan kuma ke na bar shi a hannunki. Ma'ana ka san cewa Allah subhanahu wata'ala shine mai kula da shi, ita kuwa wasila ce, in Allah ya taimaka za ta kula da shi. Wato duk abin da ɗan adam yake wasila, in ka yarda cewa wasila ne amma shi ba shi yake aikata ba, kamar arziki ne. Ubangiji subhanahu wata'ala ya baka kuɗi, Allah ne ya baka, amma kuma ya baka ta kan wani. To yana da kyau ka san cewa bayarwar Allah ita ce bayarwa. Allah shi ne ya kaddara ma wannan ya bayar. Kada ka ɗauka cewa wannan mutumin shi ya baka ba tare da Allah ba, ko kuma a'a shi ya baka Allah ya baka. To wannan shi sa a cikin lafazi manzo Allah ya hana a haɗa Allah da wani a ce wawu a cikin magana ɗaya, sai dai a ce an barwa Allah sannan kuma an barwa waninsa. Wasaha an nabi sallallahu alaihi wasallam, Ya inganta daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annahu qala li rajulin qala lahu ma sha Allah wa shi'ta, wanda mutum ya ce masa abin da Allah ya so kai ka so, ya ce aja'altani lillahi nidda, yanzu kai ka sa ni kini ne ga Allah? Qul ma sha Allah wahdahu, ka ce abin da Allah ya so shi kadai. Kamar yadda Qur'ani ya zo, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ai mutanen sun aikata, ba wai ba su ba ne, sun yi, amma ba dan Allah yayi ba da ba su isa su yi ba. An gane? Su ba su isa su yi ba, su suka yi amma ba su isa su yi ba, sai dan saboda Allah subhanahu wataala ya yadda a yi, kuma haka Allah ya so aka yi shi, kuma yin Allah shine yi. Su kansu abin da suka yi din, ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Abin da Allah yake so shi yake afkuwa, abin da bai so ba ba zai faru ba. Wa min anwa'i shirk. To a cikin nau'o'i na shirka ya shigo na biyu, ya ce sujudul muridi li shehi, shine sujjadar almajiri ga shehinsa. Fa innahu shirkun min as-sajidi was sujudi lahu, shirka ne daga wanda yayi sujjada da wanda aka yi wa sujjada. Wal ajabu annahum yaquluna, amma mamaki suna cewa laysa hadha sujudan, wannan ba sujjada bace, wa inma huwa wad'u ra'si qaddama shaykh, ai wannan kawai ajiye kai muka yi a gaban shehi. Fa yuqalu li haula'i, sai a ce musu law sammaytumuhu ma sammaytumuhu, ko mai kuka kirawo shi, fa haqiqatu sujud wad'u ra'si liman yasjudu, ai sujjada ita ce a ajiye kai ga wanda aka yi wa sujjada. Wa kadhalika sujudu lis-sanami wash-shamsi wan-najmi wal hijr, haka sujjada ga gumaka da masu bautawa rana da masu bautawa taurari da masu bautawa duwatsu, kulluhu wad'u ra'si qaddamu, ai ajiye kai ne a gabansa. To a nan shi ma akwai magana. Abin da yasa na ce karatun yau ya kamata a bi shi a hankali, saboda akwai maganganu da malam ya kawo wanda ra'ayinsu ne, mazhab su ce Ibn Taymiyyah, ba lallai ta zama mazhaba da dukkanin malamai suka yi ita ba. Shi kansa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya rarrabe tsakanin sujjada iri biyu: sujjada da ake yin ta ta ibada, da sujjada ake yin ta da niyyar girmamawa, yadda waɗansu al'umma suke na wajib su je su sumbanci ƙasa. Sujjada wacce ake yi a yi wa mutum da girmamawa ko ibada, girmamawa na ibada yadda ake bauta Ubangiji ta'ala, wannan shirka ne, kafirci ne mutlaq. Da wanda yayi da wanda ake yi wa in ya yarda a masa, wannan sun yi musharaka ce wannan shirka da kafirci. Sujjada wacce aka yi ta girmamawa, to malamai sun sassaɓa a yadda suke. Kuma sujjada ma'ana za ta sunkuyo, za ta zama durƙuso da sauransu. Na farko, akwai hai'o'i na ibada da ake wa Allah, kamar ruku'u, an san siffar ruku'u, sujjada, an san siffar sujjada. Waɗannan in aka yi magana sujjada, duk wanda ya wa, ba a yi wa wani Allah, waɗannan haramun ne. In ka yi da niyyar ibada, shirka. Idan ka yi da niyyar girmamawa, haramun. To idan abu ne na al'ada na urf, kamar yadda 'yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam suka yi masa, ko kamar yadda mala'iku suka yi wa Annabi Adam sujjada, ba zai zama shirka ba. Saboda ko masu cewa ai da a shari'a su an yadda, shari'a ba yadda ba, Ubangiji subhanahu wataala bai taɓa umarni da shirka ba. Tunda ya ce usjudu li Adam, ba yadda za a yi wani ta zama shirka. Ba yadda za a yi ce mala'iku su bauta wa Adam. Ba yadda za a yi Annabi Ayyub, Annabi Yaqubu da ƴan uwan Annabi Yusuf, dukkaninsu annabawa, da mahaifiyarsa, ba yadda za a yi su zo su gaida Annabi Yusuf su masa sujada ya zama sujada ta shirka. Saboda wato akwai wannan rarrabewa guda biyu. Akwai wanda za ka yi na ibada, akwai wannan na girmamawa. A cikin girmamawa, lallai wajibi musulmi ya kiyayi gaishe da wani da abin da ake gaishe da Allah da shi. Mutum ya kai goshinsa ƙasa, wannan ko da ba da niyyar ibada ba, haramun ne. Kuma a cikin malaman Malikiya suna cewa idan za ka sunkuyar da kanka ka gaida mutum, to ka tabbatar sunkuyar nan bai kai ruku'u ba. Ka ɗan sunkuya kamar wannan Imam Nafrawi, amma kada ka yadda ya kai ga ruku'u, sun jazanta shi. Saboda haka wannan mas'ala ce wacce malamai suna da saɓani a cikinta akan gaisuwa ta girmamawa, shin shirka ce ko ba shirka ba? Wannan yawancin malamai suna kan ba shirka ba ce, wasu sun ce haramun ne, wasu sun ce makaruhi ne, wasu ce abu ne yana komawa ga al'adar mutane, amma a kiyayi kawo ta akan hay'ar. Dan akwai malamin da yake cewa hatta masu sumbantar ƙasa ba sujada suke yi ba, saboda sujada goshi da hanci ake sawa a ƙasa, su ko wannan baki suke saya suna sumbantar ƙasa, ba sujada ba ne. To akwai wa'annan maganganu, ya kamata a yi hankali wajen ɗaukar irin wannan maganganu ana kafirta mutane ko ana shirkanta su. Haka ya kawo har sunkuyawa idan an gaisa, yana cewa a yi shi ma sunkuyo ba nau'i ne sujada, dan an ce udkhulul baba sujjadan, ku shiga ƙofa kuna sujada, kuma kowa ya san ma'ana kuna masu sunkuyi da kai, tunda ba za a je a shiga ta cikin ƙofar gari akan fuskoki ba. To amma kamar yadda ya gabata, malamai suka ce idan ka gaisa da mutum ka sunkuya, kai lalle kai hankali kada sunkuyan nan ya kai ga ruku'u, kada kai ruku'u. Wannan shine siffa ta ibadar Ubangiji subhanahu wataala. Wa min anwa'ihi halqur ra'si lishaykhi fa innahu ta'abbudu li ghairi llahi wa la yuta'abbadu bi halqi ra'si illa fi nusuki lillahi khassa. To ban san wannan ba, amma yana ya kawo nau'in shirka wataƙila ba ina san mu ne dan ƙasa ba mu san su ba, wai wanda suke aske kai saboda shehin sai su aske masa kai su kwarkwarin za su je wajen shi. Wannan ibada ne, nau'i ne na ibada, saboda wannan aski ana yin sa a lokacin aikin hajji, kuma ibada ne ga Ubangiji subhanahu wataala. Wa min anwa'ihi at-tawbatu lish-shaykh, haka kuma tuba ga shehi, mutum ya je wajen shehin sa ko ya je malamin sa ya saba wa Allah, ya je ya tuba a wajen sa. Tuba ibada ne, kuma Allah kadai ake tubarwa. Amma wannan kuma saɓani shi ma dai sabanin kalma da ake cewa ta tuba a al'ada, kamar ka yi wa mutum laifi ka ce na tuba, wannan ba shirka ba ne, tunda an san abin da kake nufi shine na maka kuskure ko na maka laifi, ka yafe min, haƙƙinka ne nake so, ko kuma na daina. Muna yi da yawa da Hausa, ko yaro ne ya ba ne ya ce na tuba, na tuba da Allah kada a dake ni, na tuba na daina. To wannan ba shirka ba ne. Amma mutum ya je saba wa Allah ya ga cewa zai zo wajen, kamar yadda Kiristoci suke sun je confession a Catholic Church, a san confession, mutum zai je wajen fada ɗinsa, sai ya je sai ya gaya masa ga laifin da ne, ga laifin da ne, ga laifin da ne, ga laifin da ne, shi kuma shi ne zai karɓi tubansa a madadin Ubangiji. To irin wannan, to idan akwai waɗanda suke yi a musulunci, wannan shirka ne, wannan nau'i ne na shirka. To ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an zo masa da asirin, an zo masa da mutum lokacin yaƙi, an zo an kama mutum, sai ya ce mutumin da sai ce Allahumma inni atubu ilaika wala atubu ila Muhammadin. Sai Allah, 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 na tuba, na tubar maka, amma ni ban tuba wa Muhammad ba. Sai manzon Allah ya ce Arafa al-haqqa li ahlihi, ya san ma'abotan haƙƙi, wato ya ba wa ya san cewa wajen Allah ya kamata ya tuba, kuma ya je ya tuba wajen Allah. Wato da ba ni ba ne ba wajen ba ni ne mai karɓar ba ni mai gafara ba, ba ni mai karɓar tuba ba, dama Allah ne mai yi. Ashe wannan ya san abin da ya kamata yi, kuma abin da ya shi ne daidai. Fattawbatu ibadatun la tanbaghi illa Allah illa lillah. Tuba ibada ne wanda ba a yin sai wajen Allah, kas sujudi wa wasiyam, kamar sujjada, kamar azumi. Wa min anwa'ihi an-nadharu li ghairi Allah, haka cikin nau'in shirka asgar, bakance ga wani Allah. Mutum ya ce Allah idan ka ba da kaza, misali, zan je na yanka rago a kabarin wani. Wa'annan duk nau'i ne na shirka, saboda kamar rantsuwa ne. Manzon Allah yana cewa an-nazaru halfa, ya cewa an-nazaru halfa, cewa bakance Rantsuwa ne. To min anwa'ihi, haka dai a cikin nau'e-nau'en ashirkul asgar, al-khawf min ghairi Allah, jin tsoron wani Allah. Wannan shi ma ana samun sa da yawa, wataƙila ba ma sani cewa shirka ne. Kamar mutumin da zai ga abin da yake gaskiya, ga abin da Allah ya ce, wannan shine gaskiya abin da ya kamata ya faɗa, kuma ana yin sa da yawa yanzu. Sai mutum ya ƙi faɗa saboda yana tsoron wani mutum. To wannan shirka ne. Allah ya ce ka tsaya kan gaskiya, kuma ga gaskiyar ka ganta, amma kana tsoron wani mutum ba kai ba. Kuma shi ɗan adam, idan Allah ya bashi wani abu na cikin rahamarsa a rububiyarsa, da yawa yana kwaikwayon rububiyya. Idan mutum kuɗi aka bashi, ko idan mutum mulki aka bashi, ya ga yana da power ko yana da ɗaukaka, sai ya fara ɗiban waɗansu siffofi na Ubangiji ya ɗora wa kansa idan Allah bai kare shi ba. Sai ya ga cewa shi abin da ya yi shi ne daidai, kuma babu wanda ya isa ya tambaye shi. Kuma Allah shi kaɗai ne ake cewa la yusalu amma ya falu wa hum yusaluna. Shi kaɗai ne ba a tambayarsa akan abin da ya aikata. To shi wanda yake da mulki, haka Fir'auna yake faɗa ko, ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabilar rashad. Wato shi gani yake ai tun da yana da mulkin nan, abin da yake so ko abin da yayi dole kowa ya yarda da shi, ba wanda yake da yanci ya ce masa wannan ba daidai ba ne, ko da ko abin da ya faɗa gaskiya ne, wane ne kai zaka faɗa? To idan suka ɗauki wannan, sai kuma ake samu cikin mutane mabiyansu jahilai, sai su ma su yarda da wannan, suna tsoro, suna ganin cewa ba za su taɓa wannan mutumin ba, suna ganin arzikinsu yana hannunsu, a mukaminsu yana hannunsu, matsayinsu yana hannunsu. Saboda haka kana tsoron ka faɗa kada ya maka wani abu. To wannan shirka ne. Babu wani mutum wanda zai maka abin da Allah bai maka ba, kuma ko ya yi maka akan ka tsaya akan abin da Allah ya ce bai maka ba, kansa yawa. Haka dogaro akan wani ba Allah ba, ka dogara akan wani mutum, kana gani arzikinka shine, rayuwarka shine, mukaminka shine, sai ya yarda, shirka ne. Dogaran ka ya zama kan Allah subhanahu wata'ala. A kowane hali kake, Allah ne zai riƙe ka. A kowane hali kake, Allah shine mai sauka maka da arziki, shi ke raba arziki, shi ke raba mukami. Kuma idan ya ɗaukaka ka, ya ɗaukaka ka. In ya kaskanta ka, ya kaskanta da kai. In ya maka arziki, ya maka arziki. In ya hana ka, ya hana ka. Kada mutum ka je saboda tsoron wani ka kaucewa hanyar Allah, ko saboda dogaro akan wani ka kaucewa Allah, ka kaucewa hanyar Allah, ko mutum ya sa ka kai abin da yake saban Allah dan saboda kana ganin ya isa ya saka. Duk waɗannan nau'o'i ne na shirka, kuma suna nan a cikin al'umma, kuma su ne suka lalata al'umma gabaki ɗaya. Mutane ba su san cewa Allah ne ke riƙe da su ba, suna ganin mutane ne. To sauraron mutane da tsoron mutane da dogaro akan mutane yasa yanzu malamai ne, sarakuna ne, wani wanda yake ɗan kasuwa ne, wanda ya kamata ya umarni da abin da yake daidai, ya hani da abin da yake ba daidai ba, baya yi. Sun zama kamar gumakan nan da Allah ke faɗa, abu kamu la yaqdiru ala shay'in. Mutum ya zama kurma, ba zai iya yin komai ba, wa huwa kallun ala maulahu. Misali, mu wannan misali da Allah ya buga, haka mutane suka zama. Mutum ya shiru ya ga barna saboda tsoro, shirka ne. Mutumin da ya san Allah baya tsoron ya faɗa, iyakacin fahimtarsa. Allah ya ce ka faɗa, ka faɗa. Abinda kuma mutum ya ga zai yi, ya yi, ba kuma zai yi ba sai abin da Allah ya ce a yi. Kuma idan Allah ya yi, in dai akan abin da ka faɗa, in dai akan gaske yake, abin da Allah maka shine alkhairi. To shirka, tsoron wani Allah, dogaro akan wani Allah, aiki saboda wani, inabatu wal khudu'u wa dhulli ghairi llahi, Komawa da ƙasƙantar da kai ga wani Allah. Mutum ya wulaƙantar da kansa a gaban mutum. Ka wulaƙantar, ka zubar da girmanka saboda kana ganin cewa mutumin nan shi zai maka wani ba Allah ba. Duk wannan shirka ne. Wabtiga arziki min indi gairihi, da neman arziki daga wani Allah. Wa hamdu gairihi ala ma a'ta, wal gunyatu bidhalika an hamdihi subhanahu. Da yaba waninsa akan abin da ya baka, ka wadatu da wannan daga yaba wa Allah. Ba a ce ka gode mutum ba, dole ka gode wa mutum in ya baka, wasila ne. Hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda bai gode wa mutum ba, bai gode wa Allah ba. Kana zaune mutum ya baka miliyan 10, ai ba ajiya ka bashi ba. Ko zaka ce masa ka gode, amma ka san cewa Allah ne baka. Ka gode wa Allah saboda Allah shi ya bashi, kuma Allah shi ne ya bashi, ya niyyar baka, ya baka ta kansa. Kuma wallahi miliyan 10 nan ko da bai baka ba, wani zai baka. Tunda Allah ya baka, kowannen ya hana ka, za ta zo. Amma tunda ta zo ta kansa, shi ma za ka gode masa, kuma shi ma zai gode wa Allah da ya sa shi ne ya zama hanya da zai kawo bawansa wani arziki. Saboda haka mutane suna aikin alheri a wannan lokacin, a gode musu. Masu ba da kuɗi, akwai mutane da a Kano an ce Aliko Dangote sun je suna ana ba da burodi unguwa unguwa kullum. Akwai su Abdul Samadu, akwai mutane iri-iri sun ba da kuɗi, sun ba da gudunmawa, a gode musu. Amma a gode wa Allah saboda kana zaune a gidanka fa Allah ya kawo maka burodin nan. Ka gode wa Allah, sannan kuma sai ka gode wa wanda ya baka. Amma kada ka ce ka gode wa wane, ka manta da gode wa Ubangiji subhanahu wataala wanda shi ne ya ba da ikon, shi ya nufe ka da abin nan ya zo wajenka, ya zo wajenka. Wa i'tiqadu an yakuna fil kauni ma la yasha'u, ko mutum ya itikadin cewa akwai wani abin da zai iya afkuwa a duniya ba abin da Allah ya nufa ba, wannan shirka ne. Wannan shirka. Duk girman mutum, duk ƙarfin mutum, duk ikon mutum, bai isa ya maka abin da Allah bai maka ba. Idan baka yarda da wannan ba, ka fara ɗaukan wani, ka ɗauki rububiyar Ubangiji ka ba wa ɗan adam, ka ga arzikinka shi ya baka, ko muƙaminka shi ya baka, ko muƙaminka shi ya karɓa, ko arzikinka shi ya hana, ko ciwo shi ya sa ma, ko waraka shi ya baka, to duk wannan ka ɗauki abubuwa na Ubangiji ka danganawa mutum. Sai na Ibrahim yana cewa me? Alladhi huwa yut'imuni, alladhi yut'imuni fa huwa yasqin, alladhi huwa alladhi yumituni thumma yuhyin, wa idha maridtu fa huwa yashfin, walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawma din. Duk sa cikin wannan Ubangiji shi yake, shine zai kashe, shine zai raya shi, shine yake ciyar da shi ya shayar da shi. Idan ya yi rashin lafiya shine mai warkar da shi, kuma shi yake kwaɗayin ya gafarta masa zunubansa ran tashin alƙiyama. Duk wannan Allah ne yake yi. Idan ka ɗauka mutum ne yake yi, ka shigar da shirka a cikin aikinka. Wa min anwa'ihi talbul hawa'iji min al-mauta wa istighathatu bihim wa tawajjuhu ilaihim. A cikin wannan akwai neman biyan buƙata daga wajen matattu da neman taimakon su da kuma fuskantar su. Wa huwa aslu shirkil alam, wannan shine asalin shirka a duniya. To a nan ya yi magana akan cewa idan an mutu ba a tawajjuhi ga matacce, ba a tawassuli da su. Wannan ita ce mazhabar su, mazhabar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ita ce mazhabar Imam Ibn Qayyim. Kuma matsala ce musamman abin da ya shafi tawassuli, kuma musamman tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da jahinsa, ko da hurminsa, ko da hurminsa bayan mutuwarsa, ta kawo saɓani mai zafi tsakanin Ibn Taymiyyah da malaman zamaninsa, wanda har ta kai aka dinga ɗaure shi a kurkuku. Yana da kyau saboda masu karatun littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah su fahimci hujjarsa, amma kuma yana da kyau su fahimci hujjar waɗanda yake suka ga cewa ba fa su ma da akwai abin da suka kama. Asalin in ana son ai karatu akan wannan matsaloli, akwai littattafai. In kana so ka fahimci maganar Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim, ka je karanta Majmu'ul Fatawa Ibn Taymiyyah, maganganu biyu akan tawassuli. Idan kana son ka ga hujjar waɗanda suka saba musu, akwai kamar littafin Sheikh Yusuf Nabahani, Shawahidul Haqq. Akwai fatawar limaman Azhar, Bayanul Linnas. Akwai littafin Sheikh Alawi Al-Maliki, Mafahim Yajibu an Tusahhah, da akwai irinsu. Ya kamata mutane su karanta hujjojin kowanne don saboda a yi wa al'umma adalci. Akwai mutane da suka karanta littafin Ibn Taymiyyah, kuma wannan mazhaba ce ta salafiya, za su ce idan ka roƙi Allah kada ka ce bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kada ka ce haka. Suna ganin wannan addu'a cewa mashru'iya ba, wasu na cewa a'a bid'a ce, wasu na cewa haramu ne, wasu na cewa ma shirka ce, wasu na cewa kafirci ne, wasu na cewa wasila ce zuwa shirka. Alhali wannan matsala ce mai saɓani, kuma saɓani wanda aka kafa hujjoji masu ƙarfi a kai. Asalin hujjar masu cewa suna roƙon Allah da girman manzala za ka sami shi a cikin hadithi. A cikin akwai hadithin Uthman bin Hunayf. Wani mutum ya zo wajensa a lokacin Sayyidina Uthman bin Affan. Yana zuwa yana neman ya ga Sayyidina Uthman, yana da buƙata, amma ya kasa ganinsa. Sai ya ce masa, je ka, ka nemi ruwa mai tsarki kai alwala, ka je masallaci kai sallah raka'a biyu. Idan kai sallama kai tasbihi, ka gode wa, ka yaba Ubangiji subhanahu wataala. Sannan ka ɗaga hannunka kai addu'a, ka ce, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyina Muhammadin nabiyyir rahma. Ya Muhammadu, inni atawajjahu bika ila rabbi lituqda hajati. Allahumma shaffi'hu fiyya. Ubangiji, ina roƙonka, ina fuskantar ka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabin rahama. Ya Muhammadu, na fuskanci Ubangiji na da kai saboda in samu biyan bukatata. Allah ka karɓi cetonsa a ciki. Ya tashi ya tafi, da ya je gidan Sayyidina Uthman, yana buga ƙofa, aka buɗe masa ƙofa, aka kama hannunsa aka je Sayyidina Uthman, ya nemi bukatarsa ya biya masa. Ya fito ga Sayyidina Uthman bin Hunayf, ya ce, kaga wallahi na daɗe ina son na gan shi, bai saurare ni ba, amma da kai masa magana sai ce wallahi ba masa magana ba. Wannan addu'a da na baka, muna zaune wani makaho ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana makancewa. Ya ce, ya Rasulullahi, ina so kai min addu'a gani na ya dawo. Ya ce, in kana so kai haƙuri ya fi maka alkhairi, in kuma kana so ne maka addu'a. Ya ce, kai min addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi wannan da yayi kuma ya warke. To Ibn Taymiyyah da waɗanda suke tashi kamar su Imam Albani a cikin maganganun su, abin da suke cewa wannan hadisi abin da ya nuna shine tawassulin nan zuwa yayi annabi yayi masa addu'a, dan cewa ya kai min addu'a. Kuma ya ce in kana so kai haƙuri, idan kuma kana so ne maka addu'a, ya ce kai min addu'a. Saboda haka da ya je yayi addu'an nan, ya ci kuma ya roki Allah, Allah ya karɓi addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai masa. Wannan Ibn Taymiyyah ya magana nan sosai a cikin Majmu'ul Fatawi. Kuma maganganu ne wanda yayi su masu ƙarfi, masu fuska. Albani magana irin wannan mai ƙarfi mai fuska. To amma dukkanin wa'annan hujjoji ba za su rushe abu ɗaya ba. Menene shi? Cewa sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bin Hunayf shine ya ba da wannan addu'ar, ya ce a yi ta a lokacin Sayyidina Uthman bin Affan bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya nuna cewa a wajen wannan sahabin ya halatta ka nemi ka roki Allah albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To hujja da su suke kawo suna cewa to ai akwai sahabban da suka fi shi ilimi kamar Sayyidina Umar bin Khattab, suke kawo hadisi ta wasu lokacin istisqa, lokacin ake neman ruwa, sai suka ce Sayyidina Umar ya zo ya samu Abbas ibn Abdul Muttalib, amman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana neman, an zo addu'a neman ruwa, yake cewa da ya zo addu'a sai ce, Allah, da mun kasance muna tawassuli da manzanka sallallahu alaihi wasallam idan muna neman ruwa, yanzu muna tawassuli da ammin manzanka. Suka ce da a ce ana tawassuli da manzan Allah bayan mutuwarsa, da ba zai tawassuli da ammin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce fuska ta amsa da su mutum suka ce tun ga aikin Umar, ba za a ce maganar Uthman bin Hunayf ta shafe maganar Umar ba. Su kuma masu bashi ansa suka ce ai ba kuma fahimci wanda tawassuli ake yi ba a wajen neman ruwa. Ai lokacin manzon Allah sallallahu alaihi abin da ake nufi da wannan tawassulin, Allah ba muna buƙatar ruwa, ga manzanka a cikin mu, saboda shi ka saukar mana da za a saukar da ruwan saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kuma albarkacin sa mu samu wannan ruwa. Saka bayan wafatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya nan, to an bar mu ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ga amminsa a cikin mu, muna roƙonka Allah saboda wannan amin nasa ka saukar da ruwan nan mu ma mu samu. To kaga idan kana karatun wannan, kana karatun wannan, zaka ga mutumin da ya daga hannu ya ce Allah ina roƙonka bi jahi rasulillahi ko bi hurmati rasulillahi ko albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da hujja da ya kama. Kuma Ahmad bin Hanbal ya yadda cewa za a iya roƙon Allah da zati manzon ko jahi manzon Allah bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imamu na Malik, akwai ruwaya da khalifansa Abu Jafar Mansur ya tambaye shi a Madina, ya ce idan zan yi addu'a zan fuskanci alƙibla ne ko zan fuskanci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya ce masa yaya za ka juya wa manzon Allah baya alhali shine wasilarka kuma wasilar babanka Annabi Adam zuwa Allah? To akwai maganganu irin wannan wato daga wajen magabata, kuma jumhurin malaman fiqh sun yadda cewa za ka iya roƙon Allah bi jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma akwai fuska latifiya. Yanzu mutumin da ya daga hannunsa ya ce Allah ka bani kaza albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai wannan fadar ya yi imani cewa manzon Allah na da albarka ko ba haka ba? Allah ka bani kaza dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ka yarda cewa manzon Allah yana da girma, kuma yana da girma a wajen Allah. Ka yarda cewa manzon Allah ma'aikin Allah ne, ko ba haka ba? Dan idan baka yarda cewa ma'aikin Allah ba ne, ba za ka roki Allah da girmansa ba. Zaka ashe roƙonsa bi jahi Rasulullahi yana cikin abubuwan da suka nuna cewa ka yi imani da shi, kuma wannan imanin ya sa za ka iya roƙon Allah saboda wannan imanin, kamar yadda ya ce rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana. Ai tawassuli kai da imaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mutumin ko da ya ce bi jahi rasulillahi ko bi hurmati rasulillahi ko bi barakati rasulillahi, ai ya yadda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'aikin Allah ne, kuma shi yasa yi wannan roƙo. Saboda haka ni abin da dai nake cewa ga mutane, idan ba ka yi ba a ce dole kai ba, amma idan ka ga wani yayi, kada kai garajen saboda ka karanta maganar wani malami guda ɗaya, kada ko wasu malamai, kada kai garajen ɗaukan matsayi ka je kana wa'azi, kana cewa shirka ne, kana cewa bid'a ne, kana cewa haramun ne, kana cewa kafirci ne, ba tare da ka duba su a ina suka ɗauko ba, kuma ta wace fuska suka ɗauka. Haka anan ga dai karatun littafin Qayyim nake yi, kuma akan amana ilimi na faɗa muku ga abin da ya ce. Kuma akan amana ilimi na ga muku ni kuma fahimta ta cewa a wannan matsalar na karanta abin da suka faɗa kuma sa da hujjojinsu masu ƙarfi, amma hujjojinsu ba su rushe hujjar cewa Sayyidina Uthman bin Hunayf ya bawa mutum wannan addu'ar bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yayi ta ba. Kuma cewa girman manzon Allah, wanda ya ga girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya ga martabarsa, dama ya imani da shi. Kuma tunda ana tawassuli da wannan imanin, to za ka yi tawassuli da shi a cikin addu'arka da neman ba zai zama a cikin shirka. Amma wannan shine aka yi saɓani akai cewa idan tawassuli da jai maza su ba mutuwarsa.
Abinda malamai suka ittifaki akai, ba za ka je kabarin mutum ka je ka roƙe shi maka wani abu ba, za ka je ba. Ko ka je wani kabarin mutum ko wani shehi ko wani waliyi ka je kana roƙonsa, ko kana cewa na zo wajenka ka roƙa min Allah yana cikin, ya ce to wannan jumhurin malamai sun ittifaki cewa wannan haramun ne, shirka ne. Ya ce wal mayyitu muhtajun ila man yad'u lahu, shi wanda ya mutu yana buƙatar wanda zai masa addu'a, wa yatarhamu alaihi, wanda zai nemi Allah ya ji kansa, wa yastaghfiru, ya nemi gafararsa, ya nema masa gafara a wajen Ubangiji, kama ausana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza zurna quburul muslimina an natarhama alaihim wa nas'ala lahum al-afiyata wal maghfira, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana wasiya cewa idan mun ziyarci kaburburan musulmai, mu nema musu rahamar Allah, mu nema Allah ya musu afuwa, ya musu gafara. Saka idan ka je kabarin shehinka, ko ka je kabarin mahaifinka, ko ka je kabarin sarkinka, ko ka je kabarin wani shugabanka, in ka je abin da aka ce ka yi, ka nemi Allah ya gafarta masa, ka nemi Allah ya ji kansa, ka nemi Allah ya yafe masa, ka nemi Allah ya sa kabarin nan ya zama rawdatun min riyadil janna. Abin da yake buƙata kenan. Shi yana can yana amsa tambayoyinsa, yana tare ubangijinsa, kai kana can kana cewa yayi maka. To shi tasa yake ko taka? Tasa yake ko taka? Ina ruwansa da kai? Yana nan, shi yana nan, yana can gaban Ubangiji. Saka abin da in dai kana son sa, to kai masa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai masa, ka je ka kai masa wannan. Kada ka je kai ka je neman buƙatar ka, to bukatarsa zai biya shi da yake can ta shiga aljanna ko buƙatar ka? Duk yadda kake masa zato na alkhairi, sai Allah subhanahu wataala ya yadda zai shiga da shi aljanna, sai Allah ya yadda zai ba shi ceto. Dukkanin waliyi ko muna musu kyakkyawan zato saboda alamominsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, kuma an gani da karamomi a hannunsu, da tsayawa akan shari'ar Allah, da tsayawa akan Qur'ani, da tsayawa akan sunna, da tsayawa akan ibada, da tsayawa akan nafila, da zikiri da istighfari. An gani, ana ganin girman su, ana son su, kuma an yarda da su. Amma idan ka je kai musu addu'a, kai musu addu'a, ka roki Allah ya ba su matsayin da kake musu kwaɗayi sama, kuma kai ma Allah ya baka wannan matsayin, kuma kai ƙoƙari kai koyi da su, kai ma ka samu wannan martaba. Kowa so ake ƙoƙari shi ma ya zama waliyin Allah. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Ƙarfafa imaninka, ƙarfafa tsoron Allahnka, ga manzon Allah yana maka hanya, ƙarfafa aikin nafila, zikiri, istighfari, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, aikata wajibi, aikata mandubi, barin haram, barin makruhi, kyautata ikhlasi, kyautata tawakkali, kyautata rida, gudun hasada, gudun bugudu, gudun kwaɗayi, gudun butulci, gudun tsoron wani ba Allah ba, duk wa'annan, gudun riya, gudun sum'a, gudun ujubu, ka daina gulma, ka daina munafunci, a daina ƙazafi, a daina ƙarya, duk waɗannan abubuwan haka mutum ya zama waliyin Allah. To kai ƙoƙari kai ma ka zama, su kuma kai musu addu'a. Amma wattakhadhu indaha waqafa wa halqar ra'si, waɗansu sun samu kaburburan mutane sun mai da su wajen tsayawa, in sun je wajen ma su yi aski kamar da ake aski idan an yi aikin hajji. Fajama'u baina shirki bil ma'budi al-haqqi wa taghyir dini, suka zo suka tattara tsakanin shirka da Allah da jirkita addininsa, wa mu'adati ahli tauhidi wa nisbati ahlihi ila tanaqus bil amwati, da kuma yaƙi da mutanen da suka tsaya akan tauhidi, suna wato zargin su da cewa sun tauye martabar waɗanda suka mutu. Wa hum qad tanaqasul khaliqa bishirki, su ko su ne suka wato tauye Ubangiji da suka shirka da shi. Wa awliya'ahu al-muwahhidina lahu alladhina lam yushriku bihi shay'an bi dhammihim wa aibihim wa mu'adatihim, kuma suke tauye waɗanda suka tsaya akan kaɗaita Allah babu shirka, suke zargin su, suke aibanta, suke yaƙar su.
Wa tanaqasu man ashraku bihi gayata tanaqqus. To ga magana da muka faɗa jiya, muka ce ya faɗa, yana cewa sai suke wato tauye waɗanda suke zuwa suna bautawa. Ka je kabarin mutum, ka je ka ne masa addu'a, ka ne masa ibada, shi wannan wali da kace kana so, kai ne ka fara tauye shi. Idh dhannu annahum raduna minhum bihadha, saboda sun zo su ɗauka cewa shi wanda ke kabarin nan ya yarda da abin da kake aikatawa. Ashe kai ka fara zagin sa, tunda shi bai ce ka bauta mu bayan mutuwa ta ba. Ba wani shehi da ya ce in na mutu ka zo kabari na ka roke ni zan biya maka buƙata. Babu. In kuma akwai shafada, a ina ya rubuta ya ce bayan mutuwata ka zo kabari na ka roƙe ni, ko ka zo kabari na zan maka wani abu bayan mutuwata? To a ina ka samu? Zaka kai da ka ɗauka kana yi, kai ne ka fare masa. Kuma hawan san ku jawo musu ma ana gaya musu maganganu waɗanda bai kamata a faɗa musu ba. Wa ha'ula'i hum a'da'ur rusuli wa tauhidi fi kulli zamanin wa makan. Waɗannan su ne makiyan manzanni, makiyan tauhidi a cikin kowane zamani da kowane lokaci. To wa ma naja min sharaki hadha shirki, shirkin akbari, illa man jarrada tauhidahu lillahi. Babu wanda yake kuɓuta daga wannan tarkon na shirka sai wanda ya wato tsayar da, ya kuɓuta da tauhidi, sai zama tauhidi sai zama gabaki ɗaya, ya zama ya kadaita Allah subhanahu wataala. Wa adal mushrikina fillahi, ya yaki da masu shirka da Allah. Wa taqarraba bi maqtihim ila Allah, ya kusanci Allah da kiyayya da abin da yake na shirka, ya kusanci Allah da shi da kiyayya da yake wa shirka. Wattakhadha Allah wahdahu waliyahu wa ilahu wa ma'budahu, ya roki Allah shi kadai waliyinsa kuma ubangijinsa kuma abun bautawarsa. Fajarrada hubbahu lillahi, ya zama shi sansa Allah kadai yake so. Duk abin da Allah yake so shi yake so. In ya so ka, ya so ka dan Allah. In ya so ka, ya so ka dan kana yin abin da Allah yake so, ba dan wani abin ka ba. Wa khawfahu lillahi, tsoro Allah kaɗai yake tsoro. Ba zai ji tsoron mutum ya abin da Allah ya hana ba, ko ya ji tsoron mutum ya ƙin abin da Allah ya ce a yi. Wa raja'uhu lillahi, kwaɗayinsa, abin da yake raja'i wajen Allah ne. Allah ne zai bashi aljanna, Allah ne zai bashi ni'ima, Allah ne zai bashi arziki, Allah ne zai bashi lafiya, Allah ne zai bashi ƙarfi, Allah ne zai bashi ɗaukaka, ba wani ba. Wa dhillahu lillahi, ya kaskantar da kansa a wajen Allah. Ya yadda a wajen Allah shi ba komai ba ne, amma kada ya kaskantar da kansa, ya wulakantar da kansa a wajen mutane. Wa tawakkulahu lillahi, tawakkalinsa, dogaransa a wajen Allah. Isti'anatuhu billahi, neman taimakonsa a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala akan abin da Allah ne kadai zai iya yi. Abin da Allah ya ajiye wasila, zaka wannan shi ma yana da kyau a wannan bayani. Zaka iya cewa taimake ni da Allah, tiyani da ɗaukan wannan. Saboda me? Saboda wasila ne Allah ya ajiye, mutum zai iya cewa ai Zulkarnain ya ce a'inuni bi quwwatin, ko ku taimake ni da ƙarfi. So akan abin da Allah ya ajiye bisa al'ada da ɗabi'a cewa ɗan adam zai iya yi, zaka iya cewa taimake ni, amma ka san cewa taimako na Allah ne subhanahu wataala, musamman taimako akan ibada, da taimako akan addini, da taimako akan zuciya, da taimako akan shaidan. Wattija'uhu lillahi, fuskantar sa ga Ubangiji, wasu gatatu lillahi, neman taimakon Allah, neman taimakon sa da kuɓutar da shi daga wahala. Kana rashin lafiya, Allah zaka kirawo, ba shehi ba, ba manzo ba, ba mala'ika ba, ba aljan ba. Allah ka bani lafiya, Allah ka warkar da ni, Allah ka cece ni, Allah ka taimake ni, Allah ka kare ni, Allah ka yi min maganin makiyana, Allah ka yi min yaƙi, Allah ka bani nasara, Allah ka duk wannan a wajen Allah subhanahu wataala ake nema. Wa akhlasa qasadahu lillahi muttabi'an li amrihi, ya tsarkake nufinsa da ayyukansa ga Allah subhanahu wataala. Muttabi'an li amrihi, yana bin umarnin Allah, mutatalliban li mardatihi, yana neman yardar Allah subhanahu wataala. Idza sa'ala sa'ala Allah, idan ya roƙa Allah zai roƙa. Wa idza ista'ana ista'ana billahi, in ya nemi taimako taimakon Allah yake nema. Wa idza amila amila lillahi, in yayi aiki dan Allah yake aiki. Fa huwa lillahi wa billahi wa ma'allahi, ya zama shi gaba ɗaya na Allah ne, kuma tsayuwarsa daga baki ɗayan rayuwarsa ta dogara akan Allah subhanahu wata'ala, kuma yana nan tare da Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine abin da yake kuɓutar da mutum daga shirka babba ko karama. Kaɗaita Allah a soyayyarka da tsoronka da bukatunka da kaskantar da kai gare ka da dogaro a kansa da neman taimako da fuskantarsa da neman kubutarsa daga wahala da tsarkake niyya gare shi. Wannan shine abin da ake nufi da tsarkakewa daga shirka. To a nan za mu tsaya, shine ƙarshen wannan fasali akan shirk. Mun yi al'akbar, mun yi asgar. Gobe insha Allah subhanahu wa ta'ala za magana akan annifaqu, munafinci, wanda shi ma shine jinsi na uku a cikin abubuwa muharramai. Fasalin gobe na da tsawo sosai, shi ma zan bi shi a taƙaice mu ciri abinda malam ya faɗa, saboda muna fata muna kwaɗayin Allah yadda mu samu kafin mu gama karatun nan guda 12 nan ajnas ɗin nan, mu ƙoƙari mu fitar da abin da Allah ya fahimtar da mu a ciki. Kuma muna ƙara kira dai ga 'yan uwa da malamai cewa duk abin da aka gani wanda ake gani akwai mulahaza a sanar da mu. Muna yin wannan abin iyakacin fahimtar mu da iyakacin abin da mu karatunmu ya sanar da mu, wanda watakila ba lallai ya zama shine tabbas ba, amma mun kawo hujja kuma faɗi inda za a duba, kamar maganar tawassuli, a je a duba littattafan na Nabahani da Alawi da malaman Azhar a karanta, kuma a duba fatawi na mutum, fatawi na Ibn Taymiyyah. Mutum in ya duba shi da kansa ya ga hujjojinsu zai iya samo wa kansa mafita. Alal aƙalla ko bai maka komai ba, idan ka riƙe mazhabar Ibn Taymiyyah a nan, za ka fahimci cewa wanda baya kan mazhabar sai yana da hujja, ba kawai da kayayyaki abu ba, za ka yi masa uzuri. Za ka irin abin nan da ake na kafirta mutane, kafirta musulmi, ce musu mushrikai, ce musu yan bid'a, ya kamata da Allah a dan tausasa harshe. Kuma tausasa harshen nan yana zuwa idan an yi insafi, an yi adalci, an duba cewa su ma fa mutanen nan da akwai abin da suka riƙe. Wataƙila ijtihadi ne, kana gani kuskure ne, shikenan. Kana gani nasu hujjar wannan tafi wannan ƙarfi, ka ɗauki wannan, shikenan. Amma ba za ka ce wannan ba shi da hujja ba, balle har ka kai ga kafirta shi ko aibanta shi ko shiga cikin mutuncinsa ko tattaba shi. Mun samu labari cewa Sheikh Muhammad Daurawa ya fito daga asibiti, kamar yadda muke masa addu'a kullum, Allah ya ƙara masa lafiya. Dukkanin waɗanda suke da cikin rashin lafiya, musulmi da wanda ba musulmi, Allah Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Allah ya ba wa ƙasar mu zaman lafiya. Allah ya yafe mana. Allah ya karɓi azumin mu, ibadan mu. Allah ya raba mu da shirka, ya raba mu da kafirci, ya raba mu da riya da ujubu da sum'a da dukkanin abin da zai rage mana ladan mu. Allah ya ci gaba da taimakon mu akan waɗanda suke kiyayya da mu. Allah ya kariya mana makiyan mu. Allah Ubangiji ya ɗaukaka mu duniya da lahira. Allah ya biya mana bukatun mu gabaki ɗaya. Salati goma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A karanta Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi.